Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilimantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. To har yanzu dai muna nan a cikin littafin Zafin Hawaye Na, wanda Balkisu ya ci Muhammad, matar Awalu by Force Zage, ta wallafa. Kuma idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Nasma ta ziyarci Bombi a asibiti, da muka ji bayan ta zauna ne sai Aisha, matar yayan Bombi da ke jinyarsa, ta miƙe ta ce, "Zan je na yi alwala." Muka ce idanunsa na kanta yayin da kanta yake a duke, ya yi murmushi mai ciwo da alamar yarinya ta so mafaɗawa tarkonsa. "Wash," ya ce. Ta yi saurin ɗago kai da matso sosai, tana ji tamkar ta mai da ciwon jikinta. "Sannu," ta ce da raunananniyar murya. Muka je buɗe baki cikin ƙunar rai. "Ina son na rayu a cikin tunaninki, na mutu a idanunki, sannan abun ne a zuciyarki. Kin amince?" Ya tambaya cikin muryar raɗa. Muka ce kanta a duke tana wasa da yatsunta, ya sake watsu wasu kalamai waɗanda suka kashe mata jiki tare da zaune mata a zuciya. Muka ce muryarsa ta dinga rura mata wutar ƙaunarsa cikin zuciyarsa, ya ƙanƙantar da idanunsa cikin kallonta saboda wani zogin raɗaɗi da yake ji sakamakon furta mata yaudararrun kalamansa da ya gaya mata. "Nasma, kimin magana." Sai ta rasa me za ta ce da shi, ta daɗe tana lalubo kalmar da za ta gaya masa. Cike da jin kunya ta motsa labbanta da ƙyar cikin siririyar murya irin tata. "Na roƙi Allah ya faranta maka rai, ya sanya ka yi murmushi, ya kiyaye ka, ya azurta ka, ya baka lafiya, sannan mafi muhimmanci ya baka aljanna." To nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Bambi ya jingina kai yana murmushi, baya son kalamanta su samu matsuguni a zuciyarsa balle su zauna, don haka ya saurin kawar da su gun tunanin ƙudurinsa a kanta. Ya ce, "Na gode, amma me ke hana ki ɗaukar wayata idan na kira ki? Ko kin manta sharaɗina?" Ta kaɗa kai. Ya ce, "To me yasa?" Ta ce, "Kaya haƙuri, waya ta faɗi." "No, kada ki min ƙarya, san baki kama da maƙaryata ba." Sai ta tsinci kanta da jin kunya, ta raunana murya, "Da gaske nake yi." "Ok, shikenan." Sai ta miƙe lokacin da Aisha ta shigo. "Ya kika tashi?" "Tafiya zan yi." "To shikenan, mun gode, bara na ɗan taka miki ko?" Ta riƙo hannunta suna tafiya. Tsananin kunya bata sake barinta ta iya haɗa ido da Aisha ba har zuwa lokacin da suka yi sallama. To, Bambi yake tambayar Aisha, "Me kika ce da ita? Da fatan baki gigin sanar da ita ƙudurina ba, don zaki tafka babban kuskure." Ta dube shi a kukule. "Da na so sanar da ita da a gaban ka zan faɗa mata, kuma ma ai ba sai na gaya mata ba. Allah zai kare ta daga faɗawa tarkonka, ni ma kuma zan taya ta addu'a. Abin da kake nufi Ubangiji zai juya shi zuwa alheri, ba kuma zan taɓa baka ikon zaluntar ta ba. Ina kuma roƙonka ka janye ƙudurinka a kanta, kada ka bata wa yarinya mai natsuwa rayuwarta dan Allah." Yi murmushi mai ciwo. "Mata yaya, ba zan wahala gun cimma muradina ba. Zan yi amfani da ƙaramar dabara ne kurin ta shigo hannu. Na sani za ta so ni, ke ma kin san da haka. Da zaran haka ta faru, nan zan aiwatar da ƙudurina. In ba kya son hakan ta faru, za ki yi addu'a ne na mutu, saboda in ina raye ba zan janye ba." Da sauri ta ciro kai tana yi masa duba na mamaki. "Ba za ka mutu ba, zan ci gaba da roƙonka." Ta sani zai aikata duk abin da yake so, babu mutumin da zai iya taka masa birki, zai kuma iya cin galaba a kanta, saboda gogaggen namiji ne wanda kyawunsa kaɗai zai saka ya iya sarrafa mace.
In ya so ko bata so shi don kyan shi ba, ta so shi don kwarjininsa da kuma iya kwalliyarsa. Ya cije leɓe, Allah ne kaɗai zai iya dakatar da ni akan ƙudurina. To shigo wasu Suleiman ne ya katse musu zancen nasu. Kamar yadda suka saba, in suka zo Aisha takan koma gida su ci gaba da jinyarsa, sai washe gari da safe Aisha ke karɓar su, su kuma su tafi aiki. Haɗakarsu ya ƙara sanya ƙaunarsu a zuciyar Bombi, musamman Iceman, wanda wani fanni in ciwon Bombi ya motsa har zub da ƙwalla yake. Nasma kusan sati 2 kenan ƙwaƙwalwarta ke nanata mata kalaman Aisha. Da rantse ido wasu ƙwayoyin hawaye suka kwaranyo kuncinta. Motsin tafiya ta ji, sai ta yi saurin buɗe ido tare da goge fuska. Ya aka yi ne 'yar gidan papa? Anas ya raɗa mata a kunne. Ta buɗe ido a kansa, amma a zahiri ba shi take kallo ba, fuskar Bombi take gani a cikin fuskarsa. Shi kan shi ya mamakin yadda take kallonsa, ya murmushi. Abin da yake ji game da ita ashe ba shi kaɗai yake ji ba. Ya so ƙeya. Da ya ga abin ba na ƙare ba ne, sai bushe mata ido. Fuskarsa ta rikiɗan mata zuwa na yayanta. Na shiga uku, na haukace. Ras gabansa ya buga. Me kike cewa? Tabbas Anas ɗin ne dai a gabanta, da alama ta dawo hayyacinta. Za ta yi saurin barin gun, ya tsare hanya. Ko mai ta tuno sai ta yi murmushi, shi ma ya murmusa. Waɗannan tsumammun idanun naki akwai su da ɗaukar hankali. Ta yi yaƙe, ya suke da naka? Za ta sake wucewa ya sha gabanta. Tsaya ki ji na gaya miki yadda kike, ke fata daban ce. Ya kashe murya. Sake kallo na inga. Tilasta tun tsire da dariya. Ta sani ya fahimci tana cikin damuwa, don haka yake ƙoƙarin haifan mata da farin ciki. Tana jin daɗin yadda a koyaushe ba shi da muradin da ya wuce saka ta nishaɗi, shi yasa koyaushe take son tarayya da shi. Idanunki, gashin girarki, lotsawa kumatunki, za a daɗe ba a samu mace da ta haɗa waɗannan halittu ba. Sai daga hannu sama, ya Allah ka sanya wannan ƙuri'ar ta faɗa kaina, ki zamo mallakina. Sai ta ɗaura fuska ta mau. Ya sauke hannu yana kallon ta cikin murmushi. A daure a mai da wukar, Nazma, ai ke ƙanwata ce, ko ya kika ce? In ma ba haka ba, ina ni ina aurenki? Sai kankantar da ido. Yanzu gaya min, na ga gaba ɗaya yanayinki ya nuna kamar kina cikin damuwa, amma fa ta soyayya. Sai ta zara ido a tsorace, yi murmushi mai sauti har ta tsargu. To kada ki min kuka, tsokana ki nake yi shagwababbiyar baba. Ya sake dungure mata kai. Ta saki kukan shagwaba, sai wuce yana yi mata dariya. Sai ko ta ɗauki marfin roba ta jefa masa. Tana murmushi ta wuce ta shiga sashen kaka. Yana zaune a buzu, tasbi ne a hannunsa yana lazumi. Ta soma share-share da goge-goge kamar yadda ta saba. Kaka ya ajiye tasbin yana kallon ta cike da ƙauna. Sautari yakan kasa gasganta abubuwan da suke faruwa da ita. Ya daɗe yana hasashen Bombi, wanda zuciyarsa ta daɗe tana zargi akan duk waɗannan abubuwa da ke faruwa da Nazma. Sautari yakan ɓata lokacinsa a gun samun mafita, inda ya yanke shawarar wannan karan za a gaggauta tsayar musu da lokacin aure don tsayar da mutuncin Nazma. Jikar da yake jinta har cikin ransa. Ya sauƙi ajiyar zuciya lokacin da Nazma ta yi masa raɗa a kunne. Sai murmushi, ya nema. Ki sani fa mai raɗa ɗan wuta ne. Me kike son ce mun? Ta ɗaga masa gira. Ina son Allah ya ja da ranka kaka. Yi dariya. Muddin Allah ya nuna min aurenki ya gama mun komai. Sai ta yatsa na fuska. Kaka, aure kuma? Yi aure. Matso ki na mai magana. Kada ki ji kunyata, ki gaya min cikin ‘yan uwanki Waye kike jin zaki iya rayuwa da shi? Sai ta yi shiru da alama tana son dabarbarcewa. Ya zuba mata ido yana nazarinta. Nasma, ki natsu, ina nufin wanda ya kwanta miki, wanda zai zamo makusancinki, mijinki. Duk da kaɗuwar da ta yi, hakan bai hana ta murmushi ba. Ta ce, ai ni babu inda za ni, babu wanda zan aura, ina nan tare da kai. Nazma, dube ni ki kalli ƙwayar idanuna, za ki fi tabbatar da ba wasa nake ba. Ta ɗaga kai kamar yadda ya umarce ta, bata san me za ta ce da shi ba, in ta ci gaba da zama a gunsa komai zai iya faruwa. Da gaske kaka, kai ne zaɓi na. Sai ta miƙe ta fita a guje. To a ɗaya ɓangaren Farida ke gaya wa Nasma, muddin kina saka tsoro a ranki za ki ruguza komai. To amma Anti Farida, ina cikin ruɗu, me yasa na mance al'adar gidanmu? Me yasa idanuna suka rufe? Me yasa na sa kafa na shure abin da ni kaina na san cewar duk daren daɗewa zai faru, zai kuma ci gaba da faruwa? Kalamanki suna rage min ƙwarin gwiwa, muddin zaki ci gaba zan ƙyale ki. Ta juya ta shige kicin. Da sauri ta rufa mata baya, ta labarta mata abin da kaka ya ce da ita. To shi ne me kakan shi zai zauna miki? Ina nusar da ke soyayya ita ce ginshiƙin rayuwa. In har baki ɗanɗane ta ba, to ba za ki ɗorar da komai a rayuwar duniya ba. Ina son ki fahimci abin da nake nufi. Nasma da kaɗa kai kurum. To a ɗaya ɓangaren Bombi jingina a wutar tsatsiyar farar mota, hannayensa na ɗaya ƙirjinsa. Ta tsakankanin gungun ɗalibai ta gano shi. Ta sauke sassanyar ajiyar zuciya. Daɗi maras misaltuwa ya mamaye dukkan zuciyarta. Hakan bai rasa nasaba da samun sauƙinsa. Ta gode wa Allah da bata zama sanadin barinsa duniya ba, ta ji kamar ta tafi a guje ta faɗa ƙirjinsa. Sanye yake da wani tsadaddan yadi, an yi masa ɗinkin boda, sun yi matuƙar dacewa da ƙirarsa. Ta tuno tare suke da Basma, ta saci kallonta, da alama ba ta gano shi ba, ta sake mai da kallonta ga inda yake. Lokacin ɗaliban sun ragu, haka ne ya taimaka gun haɗuwar idanunsu. Ya saki wani ƙayataccen murmushin da ya sanyaya mata zuciya, da ya saurin ɗauke kai tamkar ba ta gano shi ba. Basma ta shiga ya fito ta tana nuna mata shi, a zatonta Nazma ba ta gan shi ba. Kanta ankara tuni ta figo hannunta. Ta fahimci gun Bombi za ta kai ta, tuni sun isa gabansa. Basma ta ce, kwana biyu kayi wuyar gani, Allah ya sa dai lafiya. Ya ce, eh, na yi tafiya ne zuwa ƙauyenmu. Kai, amma ƙauyen nan ya yi, kaga kuwa yadda ka ƙara kyau, Nazma, gano min Bombi. Yi murmushi, ku shigo mu je ko? Sai ko Basma ta buɗe gidan gaba ta shiga. Ita kan Nazma kasa motsawa ta yi, kunyarsa take ji fiye da koyaushe. Ya tsare ta da manyan idanunsa, gaba ɗaya ta susuce a gun. Me dalili? Ya ce a hankali. Da sun koyar da kai, sai ya haɗa hannayensa biyu alama yana roƙonta. Ta ɗago kai, har lokacin bai saki hannayen nasa ba. Tilasta ƙarasa jikin motar za ta shiga. Da sauri ya kai hannu zai buɗe motar, ta kaɗa masa kai alama kada ya mata haka. Ya gane nufinta, to gudun kada Basma ta gano abin da ke faruwa ta yi saurin buɗe motar ta shige ciki. A cikin motar Basma ta cika su da surutu, lokaci-lokaci yakan saci kallonta ta cikin madubi, kanta a duke tana karanta littafi, fir ta ƙi yadda su haɗa ido, gaba ɗaya jinta take yi a takure. Lokacin da suka fito daga motar, ya yadda wata takarda a kan idanunta, ya yi wa Basma sallama ya ja motarsa, durkusawa ta yi kamar za ta gyara takalminta ta dafe takardar. Bayan ta ci abinci ta yi sallah, ta nufi sashen Farida, ita tarar da ita a kicin. Ta shige falo ta zara takardar da ta soke a gefen siket ɗinta, ta warware ta soma karantawa.
Ki yi kewata ko ki ƙi, ni duk na gamsu da kowanne daga ciki. Zan kasance a zuciyarki ko da yaushe. Idan kin tsane ni, zan zama a cikin tunaninki. A hankali ta ji an zare wasiƙa daga hannunta. A kiɗime cikin faɗuwar gaba ta ɗaga kai, suka yi ido biyu da Farida, ta sauƙi ajiyar zuciya. Farida ta yi waje a guje, ita ma ta rufa mata baya. Farida ta ɗaga wasiƙa sama, Nazma ta yi tsalle za ta tafi. To haka suka yi ta yi har Nazma ta gaji ta zube a ƙasa tana mai da numfashi. Farida ta koma ta zauna tana karanta wasiƙar. Ta ajiye a gefe tana murmushi cikin duban Nasma. Gaya mu, wani irin yanayi kike ji? Wani irin farin ciki kike ji? Yanzu ne za ki tabbatar da cewa kin cika mutum, musamman in kin cika tunaninsa. Nazma, zan taya ki addu'a kada ki yi irin tawa, kada ki afka irin masifar da na afka wanda har yanzu ina ciki. Mikin na nan cikin zuciyata, na tabbata da shi zan mutu, zan mutu da sonsa. Ina son Ubangiji ya sa na zamo mata Anwar a aljanna. Ina son sa, ina matuƙar son sa, wallahi ina son sa. Idanunta suka cika da ƙwalla. Sai jikin Nazma ya gama yin la'asar, ta miƙe ta dawo kusa da ita ta sanyaya murya. Haka Allah ya ƙaddara miki, me yasa ba za ki rungumi ƙaddarar ki ba? Yaya na kyautata miki, me yasa ba za ki so shi ba? Ashi so babu ruwansa da kyautatawa, so a cikin jini yake, ba za ki taɓa ganewa ba sai nan gaba. Anti, don Allah zan roƙe ki wata alfarma. Ina jinki. Ta yi shiru zuwa wani lokaci. Don Allah, na sani ba zan tilasta miki a kan ki so yaya ba, amma ki yi masa biyayya saboda ki sami aljannarki. Shi Ubangiji in ya tashi kama ki ba zai dubi rashin sonsa da ba kya yi ba, zai kama ki da rashin biyayya. Please, antina. Da jinjina kai, na daɗe yana tunanin hakan. In Allah ya yarda zan yi ƙoƙari, zan tursasa zuciyata, zan so jarrabawa da zaran ya dawo daga tafiya. Ga wasiƙar ki, ki ɓoye ta, wata ran za ta dinga ɗebe miki kewa kamar yadda wasiƙun Anwar ke ɗebe min kewa a duk lokacin da na tuno da shi. Anti, ina tsoro. Ki daina tsoro. Za ta naɗa wasiƙar sai ta ga lambar waya. Tsaya, tsaya, Farida ta ce da ita. Ta karɓi lambar ta shiga lodawa cikin wayarta ta kira tare da saka hands free. Muryar Bombi ta bayyana, da sauri ta miƙa wa Nasma. Amincin Allah ya tabbata a gare ki. Wani iri ta dinga ji wanda ta kasa tantance ko na meye. Kina tare da ni? Nazma, ki min magana. Da runtse ido ta buɗe tare da duban Farida, sai ta kaɗa mata kai alama ta yi magana. Ƙwalla ta ji suna taho mata shar shar. Cikin muryar kuka ta ce, don Allah ka banni na huta, haɗuwata da kai ta haddasa min fitinu iri-iri, ka tausaya min don Allah, ba zan iya ba, ba zan taɓa iyawa ba. Zan yi duk abin da kike so, amma banda in rabu da ki. Ki faɗa min abin da kike tsoro. Na sani kina so na, kada ki cutar da zuciyoyinmu mana. Wa ya gaya maka, wa ya ce da kai na son ka? To masu aro, bari mu tsaya a nan sai a dakaci.